Kashe uban shi ko wani abu da ya kama haka. Wannan kawai koyar da ta'addanci ne. Ba kwanan nan muka ga wani daga cikin masu ikirarin sunna ba ya hito yana bayani, yana cewa wai in ɗanka ka ce sallah ya kai shekara 11, in ya ƙi yin sallah, to wai ka kashe ɗan naka. To yanzu dan Allah, wanda ya ce zai kashe ɗan shi, ina ga ɗan wani?
Wallahi.
Eh? Kowa ya ta kan shi kenan.
Kowa ya gani kuma ya hito ya faɗi.
Kowa ya hito, ba wanda bai gan shi a bidiyo ba. Dan haka kenan wannan tafsirin da kake gani kawai ta'addanci aka gauraya Qur'ani. Dan haka Qur'ani yana nan yadda yake. Allah mai girma da ɗaukaka ya tsaftace Qur'ani, ba wani abu na ta'addanci cikin shi. Dan haka da an sanyo son rai na waɗannan malamai, ta nan ne za a saƙa maka a haɗa da aya da ta'addanci ka ga bambancewa.
Gaskiya ne.
Sannan ai ka san gigitaccen tsoho bai shiru ba. Yana sabbatu, ya yanke wani hukunci kwanan nan, shi gigitaccen tsoho na Jalingo, cewa ya yi ittifaki kan cewa duk wanda ya ce Qur'ani kaɗai zai bi, ya tabbatar ya ce to wannan dan wuta ne, ba magana aljanna tare da shi, in dai Qur'ani kaɗai ka yarda da shi. Wai har mutane mamaki suke, wai ya ce duk wanda ya bi Qur'ani zalla wuta za. To wanda ya zanna ya rubuta littafi kan cewa iyayen Annabi suna wuta, Shi wa ya yi tabbatar, ya ce tabbas iyayen Annabi wuta suke.
Ƙwarai ko.
To iyayen wanda ya kawo Qur'ani ya sa su wuta, to ina ga kai mai karanta Qur'ani?
Wallahi.
Kuma ɗan jarida ya je ya zama da shi, yayye ya nema wa iyayen manzo Allah sauƙi, ya ce a'a, ya ce wallahi tallahi ba wannan sauƙi, ya ce wuta suka yi kawai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Eh, saboda wanda bai taba ji ba, ya kamata a yi a ci ko.
Ƙwarai ko.
Gigitaccen tsohon ɗan Jalingo, bari ka ji hukuncin da yanke wa iyayen manzon Allah. Dan haka, saboda haka, dan ya yanke maka hukunci za ka wuta, to ka kai mamaki, wanda ya kawo Qur'anin ma ya sa iyayen shi wuta, amma shi kuma bai ki iyayen shi a cece shi ba shi.
Hadisai ne guda biyu da suke magana kan iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Hadisi na farko, hadisin Anas dan Malik, wanda Imam Muslim ya rawaito shi da wani Imam Muslim. Wani mutum ya zo ya tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce: "Aina abi? Ina babana?" Ya nufin babana dai ya mutu tun a zamanin jahiliya, yake abin da yake nufi kenan. Yanzu ina yake? Mana aina abi, yana aljanna ne ko yana wuta? Annabi ya ce: "Abuka finnar, finnar, babanka yana wuta." Mana babanka nan da ya mutu a zamanin jahiliya yana wuta, yana cikin wuta yanzu haka. Saboda haka mutum ya juya. Falan ma taqaffa, lokacin da mutumin ya bar ya ba Annabi baya da ahu, Annabi sai kira shi, ya ce a zo masa da shi. Annabi sai ya ce masa: "Inna abi wa abaka finnar, lallai babana da babanka dukansu biyu suna cikin wuta." Hadisi abin da ya shafi mahaifin Annabi, mahaifin Annabi kenan, mahaifin babansa. Hadisi na biyu ya shafi gyatumarsa ne, shi ma hadisi na sahihi, Imam Muslim da wani Imam Muslim sun rawaito shi. Abinda hadisi yake cewa, Annabi sallam yana ga duniya: "Istazantu rabbi an astaghfira li ummi falam ya'zan li." Na nemi izinin Ubangiji na na nema wa gyatuma ta gafara, amma bai bani izini ba.
Dokta, ƙarshe, ya ka kare da wasu ƙungiyoyin sufaye da na ga sun rubuta wata takarda sun kai ka ƙara, wai a kira ka ko a yi mukabala da kai ko kuma a hana ka irin waɗannan bayanan?
Ai duk wazin zan haka muka ta fama da shi akan wasu abubuwa ma wanda suke ba nassi kamar na maganar iyayen Annabi ba. Taron sunan na haka muka tarar iyaye da kakannu haka ake yi, muka ce bidi'a ce, ba za mu ba. Ba wani abin da ba a yi ba. Idan za mu hana taron suna saboda ba da asali, ba wai nassi ba ne a kansa, sunna ce tarkiya, ma'ana Annabi bai yi shi ba, saboda haka yin sa sabawa sunna tarkiya ce. Kuma mu haɗe duk zagi da ake mana, me zai sa yanzu za mu ji kunyan karanta wani hadisi sahihi ingantacce a cikin matsalar da aka yi ijma'i a kanta? Sahabbai ba su yi kilafi a cikinta ba, tabi'ai ba su yi kilafi a cikinta ba, tabi'in tabi'in ba su yi ba. Kawai wasu ɗan bidi'a daga baya, shekarun baya, suka bushi iska, suka yi amfani da halifansu, mu ce yanzu mun ji tsoro, har muna tsoro mu karanta wani hadisan Annabi, mu ko yan izala ne. Amma ni abin da albishir da zan muku shine, nema na yi rubutu bayan wannan ɗan maganganu da suka taso, inda wasu masu adifa da wane ne da mamdu. Wannan littafi yana tab da ya fito, littafi mu yake Kuma Allah da ke ta ma za mu raba shi ga wanda duk Allah ya ba zai samu wannan littafi.
Ban gaya muku duk abin da ya zama guba bane kyauta suke bada shi? To kaji wannan ma da ya zama guba ce, wai littafi ne wai za a yi baka a baka kyauta, wai an ce iyayen annabi na wuta, ka ga me cikin shi?
Wallahi.
To shi gigitaccen tsoho abu muke ɗaya muke jira gare shi yanzu, sai kuma ya rubuta kan zancen iyayen shi, shi nashi iyayen. Yanzu ya rubuta littafi kan zancen iyayen annabi ko? To yanzu abin da ya rage sai ya rubuta mana kuma na iyayen shi, su iyayen shi suna ina?
Tunda dan san annabi ya rubuta wannan.
Eh, saura magana iyayen shi. To saboda haka duk wanda ya ce maka iyayen annabi na wuta, dalilin me kai dan ya ce maka kana wuta har zaka damu, wutar da ba tashi ba?
Wallahi.
Eh? Da ina ganin abin da za mu yanzu sai mu gangara ga masu tambayoyi. Kuma ka san wani abu muhimmi? Wato jahilci na ƙarshe shine ka ɗauko wannan matsala ka kwatanta da zancen Annabi Ibrahim. Shi fa wannan ba aya bace, a'a, haka kawai. Yanzu da ya ce an nemi izinin nan, ba mun karanta aya nan ba, wa qur rabbi irhamhuma kama rabbayani sagira? Allah ya ce wa annabi ne ma iyayenka gafara. Sannan Allah ya kawo mana ayoyi cewa wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'asa rasula.
Ya mance da ala fataratin.
Eh, ala fataratin min rasuli. Duk ya jawo waɗannan ayoyi in gaya ma, yace tun da hadisin nan ya inganta. In ka saurari shirin da ya din wanda yan jarida suka tambaye shi, su wa ma kunna mu'azzibina, su ala fataratin min rasuli, su ne tunzira qaumun ma unzira abahum, duka ya an kawo mashi su, shi ma ya kawo su, yace tun da hadisin nan ya inganta, yace ba ayat da za ta ture shi.